أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على أصحاب الحسين، السلام على الأرواح التي حلت بساحته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام. إن شاء الله ɗorawa akan karatunmu na jiya cewa Umar bin Sa'ad ya ƙaraso a wannan mahalli da aka tsare Imam Hussein alayhi salam, kamar yadda muka gabatar jiya cewa sako ya zo ma Hur bin Ziyadar Riyahi cewa ya tsare Imam Hussein a wurin da ba ruwa, ba wata katanga ko bango, ba wani wuri wanda zai bashi kariya, kuma ba ma ruwa kusa. Kuma abin da ya faru kenan, yana tsare da shi da runduna ta akalla mutum 1000, sai ga shi Umar dan Sa'ad shi ma ya zo da mutane kaman 4,000. An shirya zai tafi wani wuri, amma saboda al'amarin Imam Hussein ya taso sai aka ce ya zo sai an karkara wannan, musamman ma da yake an naɗa shi gwamnan Rai. Rai a iya cewa yanzu kaman ta koma cikin garin Tehran, ta saje, ba za ka gane ba ka bambance ba saboda girman garin da kuma abin nan ɗin. Ban san dai ko kudancin Tehran ɗin ne ko ba, da yake ba na san yanayin abin nan ɗin nasu. Illa dai mutum zai ga wasu ba'alin tsofaffin gine-gine irin na da, wanda in kamar ka shiga cikin birni, alaman tsohon zama a wajejen kenan. To an naɗa shi gwamna, amma sai wannan al'amari ya taso sai aka ce ya koma sai ya an gama da Imam Hussein, sannan sai shi ya dawo ya koma ya je ya karɓi gwamnan sannan Rai. Abinda bai yi ba kenan, bai zama gwamnan Rai ɗin ba, saboda al'amarin sai ya kai ga abin da ya kai, wanda ya sanya kuma ma dai komai ma ya taɓarɓare masu, aka daina ma maganan naɗa wani ballantana tuɓewa. To haka al'amari ya kasance. Kamar yadda yake a cikin ruwayo daban-daban, za mu ɗan yi a gurguje ne, ba mu da lokaci. Na ta mamakin yadda da 'yan shekarun baya in muna karatu ɗin tiriyan-tiriyan kamar haka, kuma mu karanta abubuwa da yawa, har ma muka ƙaro daga wasu wurare duk muka ƙara. Amma yanzu gashi ya gagare mu, kuma daidai lokacin ne, ban san me ya faru ba. Sai Umar bin Sa'ad ya rubuta ma abin nan, aka rubuto mashi wasiƙa. Kataba Umar bin Sa'ad ila Ubaidillah bin Ziyad, ya rubuta ma Ibn Ziyad takarda, yace da sunan Allah mai rahama mai jin kai, amma ba'du fa inni haythu nazaltu bil Husayn ba'athu ilayhi, da na sauka, muka sauka, na aika ma Husaini a tambaye shi me ya kawo shi. Ya ce wasiƙu ne aka aika masa, mutane kuma suka buƙaci ya zo ya zama shugabansu, kuma ya nemi cewa idan har ba a gamsu da abin da ya zo da shi ba, to a ba shi dama ya koma inda ya fito. To sai ya rubuta amsa ya maida ma shi ma, ya fara da bismillah, ya ce na ji saƙonka kuma na fahimta, ba wani abu illa ka kai masa tayi, kai ma Husaini tayi cewa ya yi mubaya'a ga Yazid ɗan Muawiya da shi da dukkan jama'ansa. Idan ya yi haka, sannan sai mu ga me ya kamata mu yi da shi kuma. To lokacin da wasiƙa ta samu ɗan Sa'ad, sai ce ina dama na yi fatan ba zai karɓi abin kirki ko a zauna lafiya ba. A lokaci guda kuma lokacin da ake cikin wannan hali, shi kuma Ibn Ziyad ya yi taro da jama'a, ya yi sansani a Nuhaila ko Nakhila.
Kuma yi umarni cewa kada wani baligi ya yi jinkirin halartar wannan muhalli din. Aka kafa masa mimbari, ya hau ya yabi Muawiya, ya faɗi kyawawan ayyukansa da yadda yake ba da kuɗaɗe, da yadda yake wato ainihin kulawa da yankuna da sauransu, ahlul thugur. Sannan kuma da yadda mutane suka baki ɗaya suka haɗa kansu suka bi shi a irin nasa fahimta. Alhali ba an bi Muawiya ne a matsayin an yarda da shi, wasu sun bi shi ne kawai saboda tsoron kaifin takobi ko kuma gidan yari, shikenan illa iyaka, ko kuma tsoron kar a ba su guba, a ba mutum guba yanzu nan za a ba mutum guba ya sha cikin zuma. Wannan kenan. Sannan ya yabi ɗansa Yazidu, shi ma ya kirara shi, ya kirara Yazidu cewa ga Yazidu nan ɗansa wanda yake bin sawunsa sawu da sawu, wato mai ɗabi'antu almutaqayyil lahu, mai bin sawunsa kafa da kafa. Sannan kuma ya ƙara muku albashin 100 100 dirhami ko dinari 100 100. Kada a samu wani mutum daga cikin manya manya da 'yan kasuwa da mazauna gari face ya fita. Duk wanda aka same shi a gari bayan wannan yinin na yau mutakhallifan anil askar, ya bai je ya shiga sansani ba, bari at minhu dhimma, jininsa ya halasta, jininsa ya halasta, shine ma'anan bari at minhu dhimma. Sannan dan Ziyad ya fita yayi sansani, sannan kuma ya aika da Hussein bin Tamim, wanda da yana Qadisiyya, aka ce ya baro Qadisiyya, shi ma da mutum 4,000. Dan Sa'ad da mutum 4,000 da mutum 8,000 kenan, dama ga ɗaya ta abin nan hur tara kenan, sun zama tara kenan. Sannan aka kirawo wasu ba'alin mutane, aka ce su yi ƙoƙari su shiga gari su zagaya su yi shela akan cewa kada a samu wani mutum bai fita ba, wanda duk aka samu bai fita ba to bakin ransa. Aka yi ta fita, aka yi ta fita. Ibn Ziyad ya aika da Hussein bin Tamim kamar da muka faɗa a cikin mutum 4,000, wanda bayan kwana biyu da fitan Ibn Sa'ad. Sannan aka aika da Hajjar ɗan Abjura da mutum 1,000, shi kenan 10,000 ta kammala. Shifsu Tamarudu bin Shifsu Rabi'i shi ma an aika masa, ya fita da mutum 1,000, 11 kenan. To amma ba nan gizo ke saƙa ba. In aka aiki mutum da kwamanda da mutum 1,000, kamun ya kai inda Imam Hussein yake alaihi salam, bai wuce ya je da mutum 100 ko 200 ba ko 300, kowa ya kama gabansa, saboda ba mai so ya haɗu da Allah da jinin Imam Hussein alaihi salam. Sannan sai aika da Al-Haris bin Yazid ibn Ruwai, shi ma da mutum 1,000 a ciki, 12,000 kenan. Sannan ya aika da ya bar Amr bin Huraith. Amr bin Huraith yana daga cikin sahabbai. Daga kansa ne Umar ya dakatar da auren mutu'a, saboda an sami Amr bin Huraith yayi, amma kuma sai bai yi shaidu ba, domin auren mutu'a aure ne sosai da ake shaida da komi da duk abin da ake a aure. To shi sai bai yi ba, bai yi shaida ba. To kuma sai ga matan da juna biyu, sai aka tambaya, sai ce ai ga abin da ya faru. To ina shaidanka? To sai bai gabatar da shaida ba. Sai Umar ce to daga yau ya hana duk wanda ya auren mutu'a ma ya hana shi daga yau. Shine mafarinsa. Wani lokaci insha Allah ma yi ƙarin haske akan wannan. Aka sa Qaqa dan Suwaid dan Abdurrahman ya zagaya Kufa, ya samu wani mutum cikin Kufa ɗin daga Hamdana, ya zo Hamdan daga ƙasan Yaman kenan, ya zo yana neman gadon wani ɗan uwansa. Sai aka kawo shi, aka ce wannan bako ne ya zo. Aka ce baka ji sanarwar an ce kar a ga kowa ba? Ya ce ai shi bai sani, doka ta ɓaci, ana doka ta ɓaci. Ya ce ai shi bai ji wannan sako, shi bako ne zuwa ya. Sai aka kashe shi. Shi kenan. Ba wani wanda ya kai munzilin mafarki baligi face ya fita dole. Sannan sai daga baya kuma sai aka riƙa aika mutum 30, mutum 20, mutum 10, safe da yamma suna tafiya. Yana ƙara ma Amr ɗan Sa'ad. Lokacin da aka kwana 6, Muharram ya kwana 6, sun kai mutum 20,000, ƙato 20,000. Kuma aka sanya manazira Alal Kufa aka sanya checking points ko ina, aka sa wuraren binciken mutane kada wani ya je ya kai ɗauki ga Imam Hussein alayhi salam. Ya sanya masalih da manazir. Masalih su ne inda ake tsatsara mutane a bincike su, manazir inda ake hawa sama ana hango mutane masu tafiya. Sannan aka sanya dawakai, aka sa musu komanda, shine wani mutum wai Zahar bin Qais. Sannan ya sanya doki tsakanin Nakhaila da Karbala, sai ya sanya doki wannan tsakanin shi da Umar bin Sa'ad masu kai saƙonni. Khailan mudmaratan muqdaha, irin masu ɗamfararren ciki ɗin nan, masu zafin gudu. Wannan dokin in ya hau yayi kaman kilomita 10 sai iske wani dokin, sai ya bashi wasiƙan, sai ya iske wani, sai ya bashi, sai ya iske wani, haka. Shi ma in ya karɓo sai ya zo ya kawo ma wannan, wannan ya kawo ma wannan, har nan da nan sai wasiƙa ta zo. Kaman barid kenan, kaman gidan waya. Fakana khabaru ma qibalihi ya'tihi fi kulli waqtin. Labarin da ke ɓangaren Ibn Sa'ad yana zai kema shi Ibn Ziyad ko da lokaci. Sai kuma wasiƙa ta biyu wadda Ibn Ubaid dan Ziyad ya aika ma Umar cewa bayan gaisuwa ka tsare Husaini, ka hana shi shan ruwa da shi da jama'ansa, kada su ɗanɗana ko ɗigon ruwa har sai an kashe su, kamar yadda aka yi ma abin nan attaqiyul azzakiyul mazlum amirul mu'minin Usman bin Affan, kamar yadda aka yi ma Usman bin Affan wanda aka a cikin gidansa aka yanka shi, yan tawaye suka yanka shi. Amma shi Imam Ali ya aika masa da ruwa, ya aika ma Imam Ali, ya sa Imam Hassan da Hussein suka riƙa jidan ruwa suna kaiwa da kambar ma duk su riƙa kai masa ruwa. To har ma lokacin da aka kashe shi ma Imam Ali alayhi salam da ya zo ya gansu ya ce kuna aiki me? Aka ce ya bangaji ɗaya daga cikinsu, ya yi ma wani bakar magana, wannan kuma ya ce kuna aiki me aka kashe shi? Saboda su 'yan tawayen sun hana a kai ruwa ɗin, duk wanda ya ɗauko ruwan sai a huje sarka ɗin, ko ma a kashe shi ko a kore shi. Abinda suka riƙa yi kenan. To amma Imam Hassan da Hussein alaihi salam ba wanda ya iya taɓa su, su riƙa kai ruwa ɗin. Dole aka bar su suka riƙa kai ruwa ɗin saboda matsayinsu. To shi sai suka fassara wannan, suka ce ai an hana Usman ruwa, saboda haka shi ma sai an kashe shi, ɗaukar fansa, tunda sun ce Imam Ali shine sanadiyan kashe Usman, saboda haka ɗaukar fansa kenan ga 'ya'yansa. Da kishirwa ta kishirwa, sai Imam Hussein alayhi salam ya ce aje a samu ruwa ko ta halin kaka. Sai ya aika da mutum 30 mahaya dawakai da mutum 20 ƙasa da Abbas yana ɗauke da tuta. Sannan aka ba da salka guda 20 suka je wurin ruwa. Nafi'u bin Hilal yana ɗauke da tuta. Cikin masu gadin ruwa akwai wani ana ce masa Amr bin Hajjaj Zubaidi, yake cewa su wane ne? Ya ce mu ne masu da yake akwai duhu, mu ne muka zo shan ruwa wanda kuka hana mu mu sha, mutane na jin kishirwa. Da shi da abin nan Imam Hussein da iyalansa. Yace ina ai ba za ta yi ba wannan, mu an aje mu nan dan mu hana ku shan ruwa, ba za ku sha ba. Amma dai shi Abbas alaihi salam ya tsaye kyam, ya ce ku cika salkunan ku, suka cika salkuna din. Amr bin Hajjaj ya kansu, Abbas ya kansa, Nafi bin Hilal ya shiga tsakani, wanda ya ba da dama aka zo da ruwa. Nan sai shi wannan Amr ɗan Hajjaj ya zagayo ta baya, waɗar kalilin suka yi doke-doke, aka ɗan yi doke-doke na ɗan lokaci. Sannan wani mutum daga cikin mutanen Amr bin Hajjaj, Nafi bin Halal, ya soke shi da mashi, ya ga kaman ɗan rauni ne kankani, amma zai zama shine sanadiyar mutuwansa kuma. Shi kenan ya tafi jahannama. Wa bisal masir. Ubaid dan Ziyad ya kira Shimr dan Ziljaushani, ya ce mashi ga wasiƙa ka je ka kai ma Ibn Sa'ad, ka ce mashi su miƙa wuya da shi da jama'ansa akan hukuncinsa. In sun yi haka to ka aiko min da su salin alin, kar ka taɓa su. In kuma sun ƙi to ka kashe su, ka yaƙe su. Kuma idan shi Ibn Sa'ad ya zartar da wannan magana ta ƙare, in bai yi ba Kai ne yanzu shugaban mutane, an tuɓe shi, kai ne yanzu kwamandan su. Kai kan Husaini ka kashe shi, ka sare wuyansa, ka kawo man kan, ka aiko da kan. Ubaid dan Ziyad ya rubuta wa Umar Sa'ad, bayan haka ni ban aike ka ba dan ka lallashi Husaini ko kuma ka nema masa ceto a wajena ko kuma in saurara mishi, ban aike ka wannan ba. Abinda na aike ka zuwa gare shi, su yi mubaya'a salin alin, in sun ƙi to ka faɗa musu, wata matsal bihim, ka canza masa halitta, duk wanda ka kashe ka canza masa halitta. Shine musula, musula kenan, wanda yake manzo Allah ya hana. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce la tumathilu walau bil kalbil aqir ko aqu, kada ku yi musula ko da kare mai cizo, kare ya cizo aka kashe shi, to ba za a canza masa halitta ko a yanke masa kunne ko jela ko a sare masa kafa ko a ƙara faɗin bakinsa, ko manzo Allah ya hana. Wannan kare kenan mai cizo kuma yayi cizon. To amma abinda kaji abinda ake cewa ai madan manzon Allah a canza masa halitta, yace sun cancanci haka. Idan an kashe Husaini, ka zaɓi dawakai su yi sukuwa akan ƙirjinsa da bayansa, saboda shi mai saɓo ne, mai raba kan jama'a ne, mai yanke zumunci ne, azalumi ne. Da haka ya ce mishi, in ka yi ka ji abin da muka faɗa ka bi, za mu saka maka sakayya wanda ya ji ya bi. In kuma ka ƙi, ka bar rundunanmu, an tuɓe ka, ka ba Shimr ibn al-Jawshan, shi zai yi. Mun ba shi wani umarnin da kai ba mu baka ba. Shimr ya zo ya kawo wasiƙa ga ɗan Sa'ad, ya karanta wasiƙa ɗin. Umar ya ce mashi, me ya same ka ne Shimru? Kada Allah kusanta gidanka, ma'ana Allah kashe ka kamun ka koma gida. Allah ya munana abin da ka zo min da shi. Dama na san kai ka hana shi ya karɓi salama, kai ka hana shi. Da kuma lalle haka din ne, domin lokacin da aka gaya ma Ibn Ziyad gashi gashi da sauransu, sai ya fara tunanin cewa to shikenan yanzu wannan ya nemi a sasanta kenan. Sai Shimr ya ce a'a, in ka sake ya bar nan, ya bar wannan halin da yake ciki, to ba zai kamu ba kuma. Saboda haka dole a sai ya ce to eh haka ne gaskiya, ka magana ka haka ne. To shine ya dora shi akan wannan. An cewa mugun sarki da mugun bafadi. To shine ya ce ka ɓata mana lamari, muna fatan da abuwa su gyaru, amma yanzu ka zo ka dagula. La yastaslimu wallahi Husainu, wallahi Husainu ba zai mika wuya ba. Wa inna nafsan abiyatu la bayna jambayhi, yana da wani rai cikin ƙirjin nan nasa wanda baya sassabci. Sai Shimr ya ce ba wannan na tambaye ka ba, za ka yi ko ba za ka yi ba? Idan za ka yi, atamdi la amra Amerika wata kudu aduwahu, ka kashe maƙiyin sarki. In ba haka nan ba kauce, shi ya zama shine shugaban runduna. Shi kuma ya ce a'a shikenan, ai in kai in ka shugabanci runduna ai ba sauran mutunci kuma. Shi zai ya ce shi zai shugabanci runduna. Sai ce to shikenan, wa kunt anta ala rijal, shi sai ya nada shi ya ce to ka kula da dakaru kai kuma. Abbas da Jafar da Usman ‘ya'yan Ali alaihimus salam baki ɗaya, faqalu lahu, da suka ga ya ta wace me kake so? Sai ya zo ya ce masu, wani daga cikin runduna ɗin ya kubuto. Shimr ɗin ya zo ya tsaya akan sahabban Imam Hussein alaihi salam, ya ce aina bani ukhtina, ina ƴaƴan ƴar uwarmu, wato abin nan ƴaƴan Ummu Bani, suna da zumunci ta wata kafa na jini. Ina ƴaƴan ƴar uwarmu, mun ba ku aminci. Suka ce Allah tsine mu amincinka, ya za mu zama muna aminci, dan gidan manzon Allah shi baya da aminci. To sai 9 ga al-Muharram kenan, 9 ga Muharram, ana gobe Ashura. Sai Umar ya zabura da marici ranar Alhamis 9 ga watan al-Muharram, ya yi kira, ya khailallah hirkabi wabshiri, ya dawakan Allah, ma'ana mahaya dawakai don Allah, ku hau kuma albishirinku. Sai suka hau suka zabura suka yi ca akan Imam Hussein bayan sallar la'asar.
Imam Hussein yana zaune gaban tantinsa, muhtabiyan ya gama kafa da gwiwa, kai da gwiwa, takobinsa ya kafa shi a ƙasa, yana kaman gyangyaɗi. Sai ‘yar uwarsa Zainab ta ji ga dawakai nan su kwane, ta ce ɗan uwana baka ji ga sautin sunan sun wo kusa ba? Sai ɗaga kansa sai ce manzon Allah na gani, ina gyangyaɗi nake, sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mani yanzu zaka zo inda muke. Zainab ta mari fuskarta ta ce wa ya wailata kaico. Faƙala ce laysa lakil wailu ya ukhayya, baki da kaico ya yar uwata, Allah ya maki rahama. Abbas dan Ali ya zo ya ce ga sunan sun zo, sai ya zabura ya ce Abbas hau tarbasu tarbasu. Ya hau ya tarbe su, ya ce me kuke so, me kuka zo nema? Sai suka tarbe shi, shi ma ya tarbe su cikin rundunarsa shi ta mutum 20, da Zuhair dan Qain da Habib bin Muzahir da wasunsu. Me kuke so? Suka ce umarni ne ya zo daga wajen yallaɓai cewa mu yi muku tayi ku bi hukuncinsa ko kuma mu fafata da ku. Sai ce to ku bari in je in gaya mishi. Suka tsaya, ya je ya haɗu da Imam Hussein alayhi salam, shi ya gaya masa saƙonsa, ya juya shi ma yana gaya ma Imam Hussein alayhi salam abinda ya ce. Sai Habib bin Muzahir ibn Qain ya magana da mutanen, ya ce in shi ta wa in shi ta kallamtum, in kana so ni in yi magana da su. Fa kun anta tukallimuhum. Fa qala Habib bin Muzahir amma wallahi labisal qawmu inda Allah garan, tir da wa'annan mutane gobe kiyama, tir da ku, tir da ku. Ya masu kaman wani wa'azi, kaman wani wato magana mai gauni, ya gaggaya masu maganganu masu gauni. Ya ce yanzu nan ku zo ku kashe zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, masu bautan Allah, masu ƙoƙari, masu zikirin Allah safe da yamma. To haka dai suke ta maganganu, ba su fahimci juna ba. Sai Abbas ya sake dawowa, ya zo ya ce ma Umar bin Sa'ad, Imam Hussein ya ce a saurara mana zuwa gobe, a saurara mana zuwa gobe, saboda muna so ya zama mun yi sallah, mun yi istighfari, mun yi wato ainihin ibada. La'allana nusalli li rabbina wa nad'uhu, ko ma yi sallah mu roki Allah mu nemi gafaransa. To haka kuwa aka yi. Sai Imam Hussein ya amfani da wannan daman sai ya huɗu ba, ya ce bayan haka ban san wasu mutane masu cika alkawari irin ku ba, ban san waɗanda na zo da su mutanen kirki irin ku ba, ban san waɗanda suke tausaya ma wannan gidan kaman ku ba. Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Ina ganin wannan mutanen gobe ne ranar mu da su, saboda haka na yafe muku, kowa ya kama gabansa. Ga dare nan ya gabato, kowa ya kama hanya ya zara jiki ya tafiyarsa. Amma in za ku tafi, kowa ya kama ɗaya daga cikin mutanen gidana ya tafi da su, domin mutanen nan ni suke nema, in sun same ni komai ya ƙare musu. Sai ‘ya'yaye suka yi magana, ‘yan uwansa tukun da ‘ya'yayensa da ‘ya'yan ‘yan uwansa da ‘ya'yan Abdullahi bin Jafar suka ce ya ko za mu taimaka barka kai kaɗai, kada Allah nuna mana haka. Abbas bin Ali ya fara, sannan kowa ya magana irin wannan. ‘Ya'yan Aqilu suka ce, Imamu ya ce masu, kisan da aka yi ma Muslim bin Aqil ya ishe ku haka nan. Suka ce ina, ai sai mun ɗauki fansa. Me mutane za su ce? Su ce mun bar dattijon mu, shugaban mu, mun bar shi mun tafi, ba zai yiwu ba. Sai mun sosoke su da masu ma dama muna iya riƙe mashi da takobi a hannunmu. To haka dai aka yi ta maganganu, aka yi ta bayanai, aka yi ta bayanai. Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. To har lokacin da shi Umar bin Sa'ad ya ga cewa ana ɓata lokaci. Qala fa ada hamartin aw thalathan hatta fahimta farfad ma arada. Shi Imam Hussein sai ya da wasu baitoci yana cewa ya dahar uffin laka min khalili kam laka bil ashraqi wal asili min sahibin aw talibin qatili wa dahr la yakunu bil badili wa innama al amru ila al jalili wa kullu hayyin salikun sabili. Ya maimaita su kaman sau uku.
To sai shi Imam Zainal Abidin ya fahimci wannan, ya ce sai hawaye suka makure ni, ni shiru, na ce to lalle bala'i fa ya zo. Ita ko kanwan mahaifina Zainab, da yake ita mace ce kuma gata da rauni, bata mallaki kanta ba, da ta ji abin da na ji, ta fito tana jan abin nan gezan tufafinta ƙasa, har ta je wajensa ta ce wa sukula, wa sukula, ya wabi, ya wabi, laital mauta adama ne la hayata, ina ma mutuwa ta kashe ni yanzu. Al-yawma mata Fatimatu ummi, Fatima ta cika gabana, Ali ya cika gabana babana, Hassan ya cika gabana, ya kai khalifan wanda suka gabata, ya kai baya goya marayu. Imam Hussein ya kalle ta ya ce ya ukhayya, ya ‘yar uwata, la yadhhabanna ilmaki shaitan, kada shaitan ya tafi da hakurinki. Ta ce bi abi anta wa ummi ya aba Abdullah, nafsi fidaka, raina fansa gare ka. Farar da gussatahu wa taraqaraqat ainahu. Imamu ya haɗiye abin nan ɗinsa, wato abin da ya zo masa ga makoshi ya haɗiye, ya kuma ya ɗan tsani hawayensa. Ya ce lautur kalkata laila lana, ina ma za a bar ɗan tsuntsu ya barci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala tamad wajaha, ta mari fuskarta, wa ahwar ila jaybiha, ta kama wuya rigarta, wa shaqaru, ta tsaga. Ki cika min alƙawari na, in na cika kar ki tsaga rigarki, kar ki yagi fuskarki, kar ki ce wailun kin cikin shiga uku ko wani mai kama da haka. Sannan ya zo da ita, ya zaunar da ita, ya zo wurin jama'ansa, ya ce mutane su a kowa ya tantinsa, a ciro tanti a haɗe shuri ɗaya, ya zama ba hanyoyin da za a shiga tsakani. Wannan tanti jikin wannan, a sa igiyoyin da ake ɗaura tanti zama sun shiga cikin juna, ta inda doki ba zai iya tsallakawa ba, ƙafafu ba za su iya kaiwa gare su ba. Suka kwana sallah. Da dare yayi, qamul laila kullahu yusallu, baki ɗayansu suka kwana sallah, suna istighfari, suna addu'a, suna kaskantar da kai. Ga dawakai na kara kai na gefe suna gadin mu. Imam Hussein alayhi salam yana karanta wala hasabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum adhabun muhin. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Wannan aya ke ta karantawa. Kada kafirai su yi tsammanin saurarawa da muke musu nan muna yi musu ne saboda suna da wani matsayi ko kuma wani ko shi yafi alheri gare su. Muna ƙara musu rata ne saboda su ƙara laifi, su ƙara zunubi. Kowane mutum da abin da ya dace da shi. Akwai aljanna abin nan mazauni mazauni ne. Kowa da kwai abin da zai yi a ce je ka wuri kaza, kai je ka wuri kaza, kai je ka. To ma daman mutum bai kai wannan wurin ba, to yana da sauran aiki. Ko dai ibada sa bata kai ba, ko a ƙara masa da wani nau'in bala'i, to sai ya kai mahalli. Haka kuma jahannama tana da darakat, tana da magangara inda za a gangara. In mutum bai kai ba, shikenan sai a ƙara masa bushewar zuciya da ƙarfin hali, ya ta aika aika har ya sai ya cancanci wannan kujerar, to sannan sai ya kai gare ta. Shine Allah ta'ala ke cewa kada wanda suke zalunci kafirai su tsammanin abin da muke musu jinkiri da wadata da muke basu alkhairi ne gare su. A'a, muna ba su, muna musu wannan ne saboda su ƙara ɗaukar laifin da ya dace da mazanin da za su zauna. Ku su ko muminai, Allah ba zai bar masu imani ba akan yadda suke, sai ya tantance bara gurbi da na ƙwarai. Shi kuma sai an jaraba, an tantance suwa suke da haƙuri, suwa suke da juriya, suwa suke da dakewa. Ɗaya daga cikin masu gadi ya ji wannan magana, wannan karatu da Imam Hussein alayhi salam ke, sai ya ce nahanu rabbil ka'abati tayyibun. Ya ce ai mu ne mutanen kirki, mun rantse da mutane, mun rantse da ubangijin Ka'aba. Mayyazna minkum, mu shi yasa muka bambanta da ku. Shi yake ga Imam Hussein wannan. Sai na gane shi, na ce ma Burair bin Hudayr, wannan ka gane shi? Ya ce hada Abu Harb Subai Abdullah bin Shahar, shi ne, na gane shi. To shi ne.
Falamma salla Umar bin Sa'ad, bari mu koma wannan safa din ko kuma wannan littafi din. Wannan zai fi takaita, wannan yana dogon bayani, takaitattun bayanai wanda nan da nan insha Allah za mu iya kaiwa. To Imam Hussein alayhi salam a wannan dare an kwana sallah, kuma ya yaba ma sahabbansa, ya ce kuma ya yafe musu, kowa ya kama gabansa. To sai ya amfani da wannan daman kuma ya ƙara yin magana, ya ce ba ni ne ɗan ɗiyar annabinku ba, ba ni ne ɗan farkon wanda ya imani ba, wanda ya gasganta Allah da manzo. Hamza Sayyidu Shuhada ba shi ne ƙanan mahaifina ba, ko ɗan uwan mahaifina. Jafar Tayyar ba shi ne amina ba, kakana ba shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Inna hadaini waladaya sayyidi shabab ahlul janna. Manzon Allah ya ce wa'annan ƴaƴan nawa su ne shugabannin samarin aljanna min al-khalqi ajma'in, tun daga farkon duniya har ƙarshe. Alaysa qala inni mukhallifun fikum athiqalain, bai ce ya bar muku nauyi guda biyu, kitaballahi wa itrati ahla baiti, na bar muku alqur'ani da iyalan gidana. In kun gazgata ni to shi maganan kenan. In kun ba haka ba ku tambayi Jabir dan Abdullahi al-Ansari ko Sahal bin Sa'ad Sa'idi ko Zaid bin Arqam ko Anas bin Malik, dukkan su sun ji wannan daga kakana sallallahu alaihi wa alihi. Sannan sai Imam Hussein ya ce ya Shibsu ibn Rabi'i, ya Kasir ibn Shihab, ba ku rubuta wasiƙa kuka aika mun cewa in taho ba? Ba ku rubuta mini ba? Suka ce mu ba mu san haka ba, kawai ka miƙa wuya ga Yazidu. Ya ce wallahi la uti bi yadi ita'a dhali, ba zan miƙa hannuna a kaskance ba, ko kuma in yarda cewa eh haka nan ne, irin yadda bayi da an ce musu kaza kaman a kukuturu shine in an faɗa ya faɗa, in an faɗo shi ce ba zan yi haka nan ba, ba zan yi haka nan. Ina neman tsari daga dukkan mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Sannan da gari ya waye, Umar bin Sa'ad ya shirya mutanansa, ya yi gangami, ya tsara su, ya sa maimana da maisara da qalb. Maimana shine ɓangaren daman yaƙi, maisara ɓangaren hagu, qalb shine tsakiya. To akwai kuma ma na half wanda ake ajewa rundunan baya ko ta gabaci, wanda shine ake ce ma madad ko kuma reinforcement. Wannan kenan. Wa kana awwal raya kharajat ila harbi al-Husayn rayat Umar bin Sa'ad. Sai Umar bin Sa'ad ya warware tuta ya daga sama. Sannan ya kira ibn nan Urwatu bin Qais al-Khas'ami da Khawli ibn Yazid al-Asbahi da Sinan bin Anas an-Nakhai da Shimr bin Dhil Jawshan al-Tababi. Kowa ya kulla masa tuta guda huɗu, kowa ya bashi rundunan mutum dubu dubu. Duk suka tafi suka zagaye Imam Hussein. A taƙaice dai akwai mutum 40,000 faris, mahayi 40,000. Sai Umar bin Sa'ad ya aika da Shahabu ɗan Kasir zuwa ga Imam. Me ya zo da kai wannan wuri ka zo ka sauka haka? Sai ce mishi, sai ce ya aika ɗan aikensa, ɗan aiken qala lahu Zuhair, sai Zuhair ya ce mashi a jama kaminka kamun ka ƙaraso wurin Imam Hussein. Ya ce ba zan yi ba. Sai ya koma wurin Umar bin Sa'ad, sai ya aiko wani mutum Huzaima, shi ma sai aji makaminsa ya zo sai ya sumbanci kafa Imam Hussein alayhi salam. Bai sake koma wurin ɗan Sa'ad ba. Sai ya ce wa zai zaɓi wuta ya bar aljanna? Shikenan ɗan aiki ya zama mumini, ya dawo cikin bayan Allah, ya kuma yaƙi gaban Imam Hussein shi ma har ya shahada. Da ƙishirwa ta kai ƙishirwa, sai Imamu ya ce a haƙa rijiya. Nan take aka samu abun kayan aiki aka haƙa rijiya, aka iske dutse kuma ya hana a kai ga ruwa. Ya ce ku sake wuri, aka sake wuri, aka sake haƙawa, dutse ya hana. Suka sake haƙawa, dutse ya hana. Sai ce ku tai Furatu ku ɗebo. Suka tafi wurin ɗiban ruwa.
A nan wurin aka yi doke-doke, amma sun samu ruwa. Wa nazala fa mal'ul qiraba wa akhadha ghurfa min al-ma'i li yashriba. Shi Abbas ya kamfato ruwa zai sha ga baki, sai ya tuna Imam Hussein na jin kishirwa, sai ya zubar da ruwa. Yace wallahi ba zai sha ruwan ba sai Imam Hussein ya sha. Fa akhadha sima min kulli janib fa asabar hatta sara jilduhu kal qunfuzi. Ɗaya daga cikin masu salkan nan da ya ɗebo ruwan nan, sai da jikinsa ya koma kamar na bushiya, ko ina kibiya mammanne, yana gudu ya kai ruwa. To haka aka yi. Sai Abbas ya biyo daga baya, shi ma ɗauke da sarkansa, ya yi kansu. Wannan ya tarbe shi, ya sari hannun ya cire guda. Sannan kuma ya zagayo ta baya, shi ma ya sake saran shi, hannun guda ya cire, ya riƙe sarkan da baki da ruwan, yana gudu ana halbin sarkan tana hujewa, saboda haka ba ruwa ba hannaye. Aka ɗauko shi aka kawo shi, wani ya buge shi da wata guduma ta ƙarfi bisa kansa, fafalaka hamato kan ya fashi, ya faɗi ƙasa yana cewa ya Aba Abdullahi, ya Hussein, alaika minni salam, gaisuwan Allah zuwa gare ka. Imamu ya ce wa Abbasa wa mu hujjata kalba, ya Abbas, ya jinin zuciyata. Imam Hussein ya kansu, ya watsa su, ya ɗauko ya sungumo shi, ya ɗauko shi ya ɗora shi akan doki, ya kawo shi haima, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya ce Allah saka maka da alkhairi. Da ya gama sai ya umarci Anas Alkahili ya je wurin mutanen nan ya musu wa'azi ko su saurara. Duk da ya san ba za su saurara ba, amma yana so ya ƙara yanke musu uzuri. Fantalaka Anas fa dakhala ala ibn Sa'ad wa lam yusallim alayhi. Anas yana shiga bai sallama ba wurin tantin Ibn Sa'ad. Ibn Sa'ad ya ce, me yasa ba za ka yi mun sallama ba, kawai sai ka shigo? Sai ce, ai kai ba musulmi ba ne, kana son ka kashe 'ya'yan manzon Allah? Sai ya sadda kansa ƙasa ya shiru. Ya ce kuma eh lallai haka ne, gaskiya ne, abin da ka faɗi gaskiya ne, na wannan san wanda ya kashe Hussein dan wuta ne, amma dole in bi umarnin shugabana. Duk wa'anda masu kashe-kashen nan sun san haka, duk wanda ke ga sunan duk sojojin nan da 'yan sandan da sauran duk sun san haka. Haka mutum yana da awon musulmi ne, amma dai aikinsa yake tsarewa. Umarni aka ba shi, sai ce ka yi haƙuri, ba laifi na ba ne, ni daga sama aka bani umarni. Saboda ba kowa cikin wayannan daga musulmi sai kirista, kuma kowane ya yi imani akwai Allah, kuma ya yi imani akwai lahira, amma dai tuwansa dai kawai, tuwansa da kujerarsa. To kai sai ya zaɓi jahannama, yana ji yana gani ya zaɓi jahannama, ya kisan kai, sana'arsa kisan kai, ya kisan kai a biya shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan Umar bin Sa'ad sai ya sanya rundunarsa ta dama, ya sa Sinan dan Anas an-Nakhai, ɓangaren hagu ya sa Shimr bin da Jawshan al-Dababi, kowannensu da mutum aƙalla 4,000. Umar da sauran jama'a suka tsaya fil qalb, gaba kenan. Imam Husaini shi kuma ya sanya damansa Zuhair dan Kai da mutum 20, ƙwara 20, mutum ƙwara 20 da mutum 4,000. Wannan dai kisan kai kawai, ba yaƙi ba, ba sunansa yaƙi ba, kisan kai. A hagu kuma ya sanya Habibun Mazahir da mutum 30, da shi da sauran jama'a suka tsaya tsakiya a kal. Sannan suka gina rami a gewayen tantinsu da suka zo kusa da shi, suka samo itatuwa da sauran hakukuwan da masu cin wuta, aka zagaye aka kunna wuta don kada dawakai su tsallako ko kuma kada wasu su shigo, wasu su sulalo su shigo su cutar da iyali. Sai wani mutum cikin wa'annan la'antattun ya ce, ya Husaini binar duniya qabla nar al-akhirah, ajjalta ya Husaini binar duniya qabla nar al-akhirah. Husaini, wa haka gaggauta shiga wutar duniya kamun ta lahira? Imam Husaini ya ce, ni kake ma izgili da shiga wuta, alhali babana zai raba 'yan aljanna da 'yan wuta. Aliyu qasimul jannati wan nar, Ali shi zai raba 'yan aljanna da 'yan wuta in an je lahira, nan duniya kuma haka nan. Wa suka kama hanyar aljanna, wasu kama hanyar wuta, duk daga Imam Ali ake gane. Sannan ya ce, kun san wannan mutumin? Aka ce Hubaira ne alkalbi la'anahullah.
Sai Imam Hussein ya ce Allahumma ahriku bin nari fid dunya qabla nar akhir, Allah ka kona shi da wutar duniya kamun ta lahira. Bai kama maganansa ba sai dokin sai ya gigice, ya rude, ya yada shi ƙasa, ƙafarsa ta makale jikin abin nan likafa, ya faɗo ƙasa, dokin ya ja shi, ya faɗa da shi ramin cikin wutan nan. Fa kabbaru, mutane suka yi ta Allahu akbar, saboda nan take aka karɓi addu'an Imam Hussein alayhi salam. Wana da munadin mina sama, sai aka ji sauti daga sama yana cewa hunita bil ijabati sari'an yabna rasulullah. Yana ana ce masa kaman a ce muna taya ka murna da karɓan addu'a kanan take ya dan manzon Allah. Abdullahi bin Masarur ya ce da na ga haka, ya ce sai na janye na koma gida, ba ni buƙata, na ga abin da ba ni iyawa. Ba sai shi sai janye, saboda ya ga cewa lalle wutar za a shiga tun daga tun duniya yanzu an shiga, to ya san lahira ma tabbas. Sai Abu Sumama Saidawi ya ce ya sayyidi salli bina salata zuhur wal asr, ka ja mu a yi sallah azhar da la'asar, muna ganin kamar ita ce sallar ƙarshe da za mu ya zama mun haɗu da Allah mun sauke farilla. Aka kira sallah, aka yi iqama, ana sallah, su Imam Hussein alayhi salam suna sallah, wasu mutane suna gadin su, wannan miyagun mutane na harbo kibo, suna harbo kibo. Mutum na cikin sujada ko ruku'u sai ya ji kibiya bisa bayansa. Haka haka aka yi ta tayi. Imam Hussein ya ce ala taqifuna anil harbi hatta nusalli, ba za ku saurara mana mu yi sallah ba? Ba wanda ya karɓa mashi, sai Hussein dan Namai ya ce ya Hussein inna salataka la tuqbalu, kai Hussein ai sallaka ba ma a karɓa. Habibun Bazahir ya ce idan ba a karɓi sallar dan manzon Allah ba sai taka za a karɓa, ya dan jaka, ya dan jaka, ya masa abin nan magana mai gauni. Da ya ji zafi sai kan Hussein fadarabahu darbatan asqatu an zahar farsi ila al-ardi fa hamal al-Husayn fadarabahu, ya kan Hussein ya doke shi, ya kado shi da kan doki. Fastanqadhu ashabu, mutanen shi zo suka ɗauke shi. Walam yazal habibun yuqatil hatta qutila minhum, hatta qatala minhum khalqan kathira. Haka shi Habibun Muzahir ya dinga yaki har sai da ya kashe mutane da yawan gaske. Sannan Imam Hussein ya ce yarhamukallahu ya Habibu laqad kunta takhtimul qur'ana fi lailatin wahida wa anta fadilun. Allah ya maka rahama, kana sabke Qur'ani duk dare sai ka sabke Qur'ani. Wannan shine abun toƙobo, wannan shine abun takama. Ai maka shaida da ibada, ai maka shaida da bin Allah, ai maka shaida da karatun Alqur'ani. Zuhair bin Qayn ya ce ya maulai aran kisarin fi wajhika ba'da qatl Abbas wa Habib. Naga bayan an kashe Habib bin Mazahir, na ga fuskar ka duk ta ka shiga damuwa. Alasna alal haqq, ba kan gaskiya muke ba? Yace da gaskiya gaskiya muke, inna alal haqq muhiqqin. Zuhair ya ce ma takarahu min mautina wa anna nadkhulu jannata na'imaha, me kake to saurare, ka bar mu mu shiga aljanna mana. Sannan yayi kan wayannan mutane ya kashe mutum 20. Sannan ya dawo wurin Imam Hussein alayhi salam, ya yi ma jama'a magana, ya ce ya qaumi hadhihi aljannatu qad futihat abwabuha. Thumma qabala ila Husaini fa khadaba bil jama'a, yayi magana da sauran mutane ya ce jama'a ƙofofin aljanna ga sun an buɗe, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga shahidai nan suna sauran zuwan ku. Wa hamu an dinillah, ku tsara addinin Allah, wa hafazu haram ibn rasulullah, ku tsara iyalan manzon Allah. Ya fito shi ma aka kai aka kawo har ya shahada shi ma. Ya kashe mutum 50. Sannan Hanzala ya fito shi ma ya yaƙi, ya kashe kamar mutane 60 shi kuma. Sannan sai Mu'alla ibn Ala shi kuma ya fito ya yaƙi, ya kashe mutum kamar 20. Duk jikinsa abin nan sukan mashi ne da saran takobi, fatas jikinsa ta zama kamar bushiya, ko ina kibiya. Suka kado shi suka kashe shi. Fa hata zura asahu wa ramahu na Hussein, suka tsinke kan suka wurga ma Imam Hussein. Sai uwar shi tana cikin tantin ta ɗauki kan, tace Allah ya maka albarka ya dana, an kashe ka gaban dan diyar manzon Allah. Sace ya ku al'umma, ya ku bakar al'umma, na tabbata Yahudu da Nasara sun fi ku, Abdullahi bin Muslim ya fito, ɗan Aqil, yana yaƙi, shi ma ya kashe mutum kaman 50 da ɗan kai. Da ya dubi Imam Husaini ya ce Allahumma falamma nazara al-Husaini ilaihi, da Imam Husaini ya kalle shi ya ce Allahumma qutil qatil ali Aqil, wanda suka kashe iyalan Aqilu Allah ka kashe su. Sannan yayi kansu, ihmilu alaihim barakallahu fikum, faɗa masu Allah ya muku albarka, wa badiru il janna, ku yi maza ku shiga aljanna allati hiya darul iman. Haka falam yudali qatilu hatta qatala minhum 60 farisan, shi ma sai da ya kashe mutum 60. Uzra al-Ghifari ya fito shi ma, dattijo ya manyanta, ya je Badar, ya je Hunain, ya je Siffin. Husaini ya ce shakarallahu laka af'alaka ya sheikh, dattijo Allah ya gode aikinka. Yayi yaƙi ya kashe mutum 25. Maliku ya fito yayi yaƙi ya kashe mutum 44, sannan aka kashe shi daga sannan Musa ibn Aqil ya fito yi mai yayi yaƙi aka kashe shi hatta qatala min al-a'da'i 60, ya kashe mutum 60, sannan shi ma aka kashe shi. Ahmad bin Muhammad al-Hashimi ya fito yayi yaƙi ya kashe mutane da yawa, ba ƙirga adadin su ba. Sannan Sulaimanu Maulal Husaini radiyallahu anhu, akwai wani Sulaiman bara daga cikin barorin Imam Husain, cikin bayinsa, faqatala min rijalan, ya kashe mutane da yawa, thumma qutila, sannan aka kashe shi. Fa ja'ala al-Husain alaihi salam yanzur yaminan wa shimalan falam yara ahadan. Imam Husain in ya duba dama ba kowa, in ya duba hagu ba kowa, wanda zai yi mubaraza ya fito na fito. Fa baka buka an shadidan, yayi kuka yayi kuka yayi kuka, yana cewa wa Muhammada wa Aliya wa Hamzata wa Abbasa ya qaum ama min mu'inin yu'inana, ba wanda zai taimaka mana jama'a. Amma min khaifin min azabillahi fa yudhuba anna, ba mai tsoron azaba Allah ya taimaka mana, ba wanda zai taimake mu. Sai ya zama yana nuduba. Hurr bin Yazid Riyahi ya ji wannan magana, ya ce ma ɗansa duk abin nan Hurr na nan tare da mutanen nan. Da ya ji wannan sai ya ce Husaini na neman taimako, ba wanda zai taimake shi. Ka yadda mu je mu kare shi, mu ba da ranmu mu kare shi? Ni fa ba zan iya haƙuri in shiga wuta ba, ba fa zan iya ɗaukan fushin Allah ba, ba zan iya rigima da manzon Allah ba. Sai ɗan ya ce masa baba, baba haka ya kamata, haka ya kamata mu. Sannan suka koma suka je gurin Imam Hussein, suka sumbanci kafafun Imam Hussein. Hurr ya ce ni ne na hana ka komawa ya ɗan manzan Allah, ban san mutanen za su yi maka wannan ba, da ban taimaka musu ba, yanzu na zo ina tuba, na zo na tuba. Sai ce Imam Hussein ya ce Allah karɓi tubanka. Sai ya kama ya ce ma ɗansa shiga wajensu. Ɗan ya je yaƙi aka kashe shi gaban, ya kashe mutum 20 da wani abu, 24, arba'atan wa ishirin rajula. Sun maƙutila radiyallahu sannan aka kashe shi. Fastafshara abu Hurru ya farin ciki ya murna, ya ce na gode ma Allah da ɗana ya yi shahada gaban ɗan manzan Allah. Sai Hurru ya fito shi ma ya yaƙi ya kashe mutane da yawa, ya dawo wurin Imam Hussein. Sannan ya sake komawa ya ce musu ya ku mutanen Kufa, wannan fa Husaini ne ku kuka kira shi kuka ce za ku taimake shi, sannan yanzu gashi kuna kashe shi, kun kewaye shi ta ko'ina, kun hana iyalansa su sha ruwa, ruwan da karnuka da alhanzirai ke sha, tir da abin da kuka yi, kada Allah ya shayar da ku ranar kishi in ba ku daina abin da kuke ba. Sannan ya kansu ya kashe mutum 50, sannan shi ma aka kashe shi. Wacce ta zura asau suka tsinke kan war mahu na hawal imam, suka wurga ma imam. Fa wada'uhu fi jidi, imam ya ɗauke shi aza bisa kafafunsa, yana kuka, yana shafe jinin, yana cewa wallahi ma akhtat ummuka isammatka hurran, ko da mahaifiyarka ta ce maka hurru, kai ma'ana da yantacce, kai yantaccen ne, kai yantacce ne duniya da lahira. Qasim bin al-Hasan al-Mujtaba ya fito, yaro matashi, yayi kan mutanen nan yana yaƙi, ya kashe kamar mutum 60. Wani mutum ya kwaɗa masa wata guduma bisa kansa, fasara a ila ar ya faɗi ƙasa yana cewa wa amma adrikni baba, baba taho baba. Fa hamal alaihi imam, imam ya kansa wa farraqa alqawm, ya watsa mutane. Faqatala faqutila huwa Qasim Faqatala huwa qatil Qasim, ya kashe wanda ya kashe wannan yaro. Imamu ya kuka ya ce, Allah, Allah kana sani, sun kira mu su taimake mu amma suka ƙyale mu, suka watsar da mu, kuma suka taimaka mu azzalamai akan mu. Allah ka hana su ruwan sama, ka haramta masa albarka kowace iri. Allah kar ka yarda musu har abada. Allah idan taimakonka yayi jinkiri to ka sanya shi shine ajiyar mu a wajenka a wurin a lahira, sannan ka ɗaukan mana fansa daga azzalamai. Duk ko wannan adoyin sun karbu duka. Sannan Ahmad ɗan Hassan al-Mujtaba shi kuma ya fito, yana ɗan shekara 17, ya yaƙi ya kashe mutum 80, guda 80. Sannan ya komo wurin Imam, idanunsu sun yi zurfi, ma'ana sun fada, idanunsu sun fada saboda kishi. Yana cewa ya amma baba, hal sharbatin ma'in ataqawwa biha, akwai ɗan ruwan da zan sha in ji ƙarfin gwiwa akan wa'annan makiya Allah. Imamu ya ce ya bunayya ɗana, isbir qalilan, ɗan ƙara haƙuri kaɗan, talqa jaddaka Muhammadin al-Mustafa. Allahumma salli ala.
محمد وآل محمد.
Yanzu za ka haɗu da kakanka al-Mustafa ya shayar da kai ruwa, ba za ka ƙara kishi ba. Sannan ya kansu ya kashe mutane da yawa, sannan aka kashe shi. Sai Aliyu Akbar ibn al-Husayn, Ali babba ya fito, ɗan shekara 17 shi ma, ya yi yaƙi ya kashe mutum 80. Sannan wani mutum ya doke shi bisa kansa, fa kharra ala, ya faɗo ƙasa, sun mastawa jalisin, ya tashi zaune yana cewa ya aba, hadha jaddi Muhammadun al-Mustafa wa Ali al-Murtada. Allahumma salli ala
Muhammad wa ali Muhammad.
Ga kakana nan ya bayyana, ga Amina nan, ga Ali nan al-Murtada ya bayyana, ga kakata nan Sayyida Fatima ta Zahra, ga kakata nan Khadija Kubra. Ya kansu, ya Imam Hussein ya kansu, ya watsa wayannan mutanen, ya ɗauko kan nasa ya azabe ta cinyarsa, yana shashare masa jini, yana cewa Allah tsine ma mutanen da suka kashe ka ya ɗana. Ma ashadda jur'atuhum ala Allah, wannan mutane da ƙarfin hali suke a gurin Allah, sun keta alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ahmalat aynahu bidumu, hawaye suka kubuce masa. Wa sarakhana nisa, mata suka yanka ihu. Wa sakkatahunna, ya kwantar musu da hankali, ce ku yi shiru, ku yi shiru. Yace uskutna fa innal buka amamakunna, ku yi shiru, kuka na gaba. Ummu Kulsum tace ya dan uwana, ya akhi, inna walaka Abdullahi ma zaqa al-ma'a munzu thalatha ayyam, ga ɗanka nan ɗan jariri yau kwana 3 bai sha ruwa ba, ka tambayi mutanen nan ko ɗan kaɗan su bashi. Sai ya ɗauki ruwan, ya ɗauki yaron, ya tafi ya nuna ma mutane, ya ce kun kashe mun jama'a, kun kashe man 'ya'yan ɗan uwana baki ɗaya, wannan yaron shi ya rage, duka duka watan shi 6, gashi yana kukan kishi, ku ba shi ruwa ya sha. In na yi muku laifi, shi laifin mu ya muku. Suna cikin wannan sai kibiya kawai, bai ji komai ba sai kibiya. Uqba ibn Bashir al-Azdi, ko kuma wannan wani sunansa wanda ya harbe shi da kibiya. Anan dai ruwayan ta ce shi sunansa Uqba ibn Bashir al-Azdi la'anahullah. Imam Hussein ya ce Allahumma innaka shahidun ala haula, Allah kana shaida abin mutanen nan al-mala'ini la'antattu. Yanzu abin da suke nufi shine cikin zuriyar manzon Allah ba wanda zai wanzu. Wa huwa yabki buka'an shadidan, yana faɗin wannan magana yana kuka. Sannan ya ce ya Ummu Kulthum, ya Sukaina, ya Ruqayya, Atika, ya Zainab, ya ahla baiti, ya iyalan gidana, alaikunna min salam, amincin Allah ya tabbata gare ku, ban kwana. Da suka ji wannan sai suka barke da kuka. Ya kamo ‘yarsa Sukaina ya rungume ta ga kirjinsa, ya sumbanci goshinta, ya share mata hawaye, yana son ta so mai yawa. Ya lallashe ta, ta yi shiru. Sannan ya zo kusa da mutanen nan ya ce tir da ku, tir da ku, za ku kashe ni ne akan na canza wata sunna ko wata shari'an Allah da na musaya, ko wani laifi da nai, ko kuma wani haƙƙi da na bari.
Suka ce inna naqatuluka bughdan li abika, za mu kashe ka saboda kiyayya ga babanka. Saboda Imamu Ali da ya girbe musu kakanni da iyaye a Badar da Uhud da sauran wurare. Da ya ji wannan maganan sai ya kansu, ya kashe mutane da yawa. Faqatala minhum fi hamlatin mi'ata farisin, kamar mutum 100 ya zubar a ƙasa. Ya dawo wannan tantin nasa. Sannan wannan mutane hamala alqawmi hamlatan shadida, ya ƙara yin kansu, ya watsa su. Sannan sai ya sadu har shine sai da ya zarce har ya kai bakin Furat, inda dokin shi zai sha ruwa. Ya saka ma doki abin nan ragama don ya sha. Ya haƙuri ya sha. Wa madda yadahu ilal ma'i. Bayan doki ya sha ruwa sai shi ma ya miƙa hannunsa ya kamfato ruwa. Kaga a nan Imam Hussein alaihi salam ya fifita dokin shi ya fara sa sannan shi ya sha, saboda tausayi da rahama da halin annabawa. Saboda dabba na da haƙƙi, dabba na da haƙƙi. Yace idan mutum na kiwo baya iya kiwata dabbarsa, a saida a bashi kuɗin. Mutum na da kiwo yana zaluntar dabbarsa, bai iya bata abinci, sai a saida sai a bashi kuɗin, a hana shi kiwon, saboda tana da haƙƙi. Shine fasabar hatta ya shirb, yayi haƙuri har dokin ya sha. Wa madaido ilma, sai ya mika hannayensa wa garafa gurfatan, ya kamfato ruwan zai sha. Sannan kuma ya ɗiba ya kai mu matansa. Sai ya ji wani can bayansa yana cewa ya Husaini adri khaymatan nisa'i fa inna hutukat, ga tantin matanka can an shiga ciki. Wannan fadl ma ai watsar da ruwa. Ya dawo wurin tantin, sai ya ga ba abin da ya faru, sai ya gane cewa shi makirci ne aka yi masa. Yadda dai manzo Allah ya faɗa, za a kashe ka kana cikin kishirwa, ruwan da bai sha ba kenan. Yayi kan mutanen nan yana bugun su yaminan wa shimalan, dama da hagu, ya kashe mutane da yawa. Shimru ya ce ma Ibn Sa'ad, ayyuhal amir, inna hadha rajul yufnina kulluna, mutumin nan zai ƙara da mu ɗaya bayan ɗaya bi mubarazati, da fito na fitan nan. Sai ce to ya kake gani ya kamata? Ya ce kawai a haushi baki ɗaya ne, wayannan na sara da takobi, wannan na suka da mashi, wannan harbi da kibau. Fa fa'alu zalika hatta afahul jira, haka kawo suka yi har sai da miyaku suka yi masa ko ina. Wa sabu samun Khawli bin Asbuhi la'anahu Allah, kibiya ta same shi ta Khawli bin Asbuhi, aka ce nan ga hanak daidai wurin haɓa, ya cire ta, jini ya tsartuwa. Imam Hussein ya faɗi ƙasa. Sun majalisa yanzu Usama an jasadihi bikilta ya dai ya sa hannu biyu na cire kibiya da ke jikinsa. Wa ya khatubu damahu bi lihiyati wa ra'si, in jini ya zubo sai ya ɗiba ya shafa ga kai, ya shafa ga gemu, yana cewa haka zan haɗu da kakana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan sai ya faɗi ya suma, sai ya faɗi a some. Arada an ya koma fala mai kadiri, ya yunkura ya tashi ya kasa. Fadaraba ala ra'si sharif rajulun mal'un, sai wani ya zo ya kwada masa wani abu bisa kai, fa falaqahu, sai jini. Wa waqar imamatu, rawanin ya bille waje ɗaya. Wada alal kindi, Imamu sai ya ce kada Allah ya albarkaci hannunka, karkaci da shi, karka sha da shi. To kila nan za mu tsaya sai goben Allah ya kai mu, sai mu wasala mu ji menene kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko mu karasa ne
Da sauran lokaci.
Sauran lokaci, to shikenan. Qala Abu Mikhnaf wa baqi Husayn radiyallahu anhu thalatha sa'atin min an-nahari. Imam Husayn awa 3 yana nan ba wanda ya ce masa komi, mulattahan bidamihi, cuɗanye da jininsa, ramiqan bi tarfihi ila sama, ya kura masa sama ido, yana ta kallon sama, yana cewa ya ilahi sabran ala qada'ika, Allah ka bani haƙuri akan hukuncinka. Wala ma'budu siwaka, ba abun bauta sai kai, ya giyathal mustaghithin. Fatabadara ilaihi 40 farisan, sai mutum 40 suka wu kansa, yuridun hazzara asi, kowa yana so ya cire kan Imamu. Umar bin Sa'ad ya ce wailakum ajjilu bi qatli, ku gaggauta kawar da shi. Fadana minhu Shibs bin Rabi'i, Shibs bin Rabi'i ya kusa da shi, Farama qahul Husayn radiyallahu anhu, sai Imam Husayn ya kalle shi da idanunsa. Farama saifa min yadihi wala harban, sai ya wurga da takobi ya zuba a guje. Yace ma'adallahi an alqallaha bidamil Husayn, bidamika ya Husaini, Allah sauke in har da Allah da jininka har yaushe fa. Fa qabala ila Shibs Sinan bin Anas an-Nakhai, shi kuma sai ya zo. Wa kana kausajin lihiya, wani mai kazamin gemu, kasiran gajere, a barasa mai tambarin kuturta. Ashbaha al-khalqi bi shimr, sun so su kama da shimru. Yace mashi lima ma qataltahu sakilal, me yasa baka kashe sa ba? Shibsu ya ce ya Sinanu innahu qad fataha ainihi, ai ko da ya buɗe idanunsa fa shabbahatuhu ma bi ainihi Rasulullah, sai na ga kamar idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya san shi to sahabin sa ne, sai na ga idanu iri ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sinanu ya ƙaraso fafata ainihi wajihi, ba mai buɗe idan sai ya gani wane ne. Farta a dare da sai hannunsa ta kama makyarkyata, wasa qadar sayfu min ha, takobi ya faɗi, wa wala harba ya zuba a guje. Fa qabala ila Sinan ashimru la'in, sai Shimru ya matso ya ce masa sakilarka ummuka malaka raja'ata an qatlihi, me yasa ka dawo baka kashe shi ba? Yace ya Shimru innahu fataha ainihi fi wajhi, ko da ya buɗe idanunsa fa zakartu haibata abihi Ali ibn Abi Talib, sai kai na ga haiba da kwarjini irin na Ali dan Abi Talib, shine na tsorata ban samu dama ba. Sai Shimru ya ce innaka jabanun fil harbi, matsoraci wurin yaki. Fa wallahi ma ahadun ghairi ahqqa minni bi qatl Husayn. Wannan ya nuna ba wanda ya cancanta ya kashe shi sai shi. Thumma innahu rakiba ala sadrihi sharif, sai Shimru ya zo ya fada kan ƙirjin Imam Hussein. Wa wada'a as-sayfa fi naharihi, ya kafa masa mashi bisa ƙirji. Wa hamma an yadhabahu, ya yunkura zai yanka shi. Fa fataha ainihi, sai Imam ya buɗe idansa. Imam Hussein ya ce mashi ya wailaka man anta, wane ne kai? Wa qad irtaqaita martaqan azima, ka hau wuri mai girma. Shimru ya ce Shimru ne dan Zuljaushan Dababi. Hussein ya ce ka san ni Shimru, ka san kowa ne ni? Ne ce na san ka, kai ne Hussein dan Ali, kakanka manzon Allah, Fatima mahaifiyarka, dan uwanka Hassan. Ya ce to me yasa za ka kashe ni in ka san haka? Ya ce ina son in samu babbar kyauta wurin Yazidu. Ya ce mashi me ka fi so, kyautar Yazidu ko ceton kakana manzon Allah? Shimr ya ce daniqun min ja'izati Yazid, anini na kyautar Yazidu ta fi soyuwa gare ni fiye da ceton kakanka. Husaini ya ce mashi sa'altuka billahi an takashifa li batnaka, don Allah buɗa man cikinka in gani. Fa idza batnuhu abrasa ka batn likilabi, da ya buɗa sai ya ga cikin nasa a tattakure yayi wani tamoji kamar na kare da kuma gashi kamar na alhanzir. Imam Hussein ya ce Allahu akbar, laqad sadaqa jaddi Rasulullah. Wato har yana wannan mahallin amma yana da'awa zuwa ga Allah, yana son manzon Allah ya ceci al'ummarsa hatta a wannan halin da yake, ba ta kansa yake ba, ta a ceci wani ne. Sai yake cewa Allahu akbar, manzon Allah yayi gaskiya, ya gaya ma babana ya ce ya Ali, ɗan ɗan nan naka Hussein za a kashe shi a Karbala, kuma wanda zai kashe shi yana da alamu kamar na kuturta daga jikinsa, ya yi kama da jiki irin na kare da alhanzir. Sai Shimur ya ce ni za ka kamanta da karnuka da alhanzir? Fa wallahi la azbahannaka min qafaka, to ma ta kiya zan yanka ka. Thumma innal mar'una qala ar-ra'sa sharifa, sai gagara masa wuka ta baya. Wa kullama qata minhu udwan yaqulu, duk da yanke wata jijiya ta tsinke sai ya ce ya jadda, ya kakana, ya Muhammad, ya Abul Qasim, ya abata, ya baba, ya Aliya, ya umma, ya Fatima.
Uqtul mazluman, ana kashe ni cikin zalunci, a tasha ana ina jin kishi, wa mutu gariba, zan mutu bako. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Falamma jtazahu wa alahu alqana, da ya yanke kansa ya sa mashi ya soke ya daga sama. Kabbar al-askaru thalathatu kabirata, suka barke da kabbarori, ta zalzalat al-ard, ƙasa ta motsa, wa azlamatid dunya, duhu ya baibaye duniya, wa amdarat as-sama'u dama, karkayayyafin jini danye. Wa yunada min as-sama'i, karkaji daga sama, utula wallahi al-Husayn bin Ali, yau an kashe Husayn dan Ali dan Abi Talib, utula wallahi al-imam, an kashe imam dan imami baya goye marayu, ranar Juma'a aka kashe shi 10 ga al-Muharram shekara ta 60. Sannan Abdullah bin Abbas ya ce cikin wanda suka halarci wannan rana, ya ce mani ya ga dokin Imam Hussein alaihi salam yashalu, yana haniniya. Sahilan aliyan, haniniya mai tsanani. Wayamshi inda alƙatala, yana zuwa wurin wanda aka kashe, wahidan wahidan, ya je wurin wannan ya sunsune shi, ya je wurin wannan ya sunsune shi, har sai da ya je wurin jikin Imam Hussein, yana sumbanta shi, yana sumbansa. Umar bin Sa'ad ya ce a kamo masa dokin nan, khuduhu wa atuni bi, ku kamo man dokin. Falamma alima talabahum ja'ala yaltamuhum bi rijlihi, ya dinga halbi da baya kafafunsa, waya kadamu fam, yana cizo da bakinsa, har ya kashe mutane da yawa. Umar bin Sa'ad ya ce ku kamo shi. Thumma ja'ala yaqbil badan mubarak al-mukarram, ya zagayo ya sake dawo wurin jikin Imam Hussein, yana ta sumbantarsa, yana goga kansa ga jinin Imam Hussein, waya sal yana haniniya. Sannan ya tafi zuwa wurin haima. Ummu Kulsum ta ce, Sukaina, na ji kukan dokin babanki, leƙa ki gani ko shi ne ya tawo. Ya kawo ruwa, leƙa ki gani ya kawo mana ruwa. Fa kharaja Sukaina fara'u khali, ta fito ta ga doki ba kowa bisa. Fa hata ƙarshe mara ta ya ga mayafinta, ta ce wa qatila wa Muhammada wa Aliya wa Abata wa Husaina wa Fatima wa Ja'fara wa Aqila wa Abbasa. Zainab ita ma ta ji wannan, ta ce wa aha wa aha wa Husaina wa gariba nafsi lakal fida wa ruhi lakal waqa, fansar rayuwa ta gare ka. Ta yi kuka, ta yi kuka, suka yi ta kuka. Wa bakatil harim, matan aure suka yi ta kuka, suna cewa wa Muhammada wa Aliya wa Hamzata wa Ja'fara wa Husaina wa Hasana. Aliyu wallahi mata Muhammadul Mustafa, Annabi Muhammad ya wuce sallallahu alaihi wa sallam, Ali al-Murtada, Ali zababban Allah ya wuce, Hassan al-Mujtaba ya wuce, Fatima ta Zahra ta wuce. Sannan Sukaina yar Hussein tana ta rusa kuka. Abdullahi bin Qais ya ce na ga wannan dokin yana banke mutane har sai da ya kai cikin Furat, ya tsuba ƙafafunsa ciki. Falam yura lahu khabarun wala asarun, daga nan ba ƙara jin ɗuriyarsa ba. Sannan Umar bin Sa'ad ya sa aka tara matattunsa, ya musu sallah, ya rufe su, ya bar Husaini da jama'ansa, ya bar su haka nan. Sannan ya sa aka ciccire musu riguna, Kowa aka ce wanda ya kashe ya ɗebi kayansa, wasu suka ɗebi, waɗansu suka ɗebi rawani, wasu wani ya ɗebi riga, wani ya ɗebi kowa, wani ya ɗauki takobi, wani ya ɗauki. Aka bar Imam Hussein tsirara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu ya'lamu alladhina zalamu ayya munqalibin yanqalibun. Sai Umar bin Sa'ad ya sa aka zaɓi mutane 40 da dawakai, ya ce su yi sukuwa akan Imam Hussein alayhi salamu. Suka yi sukuwa bisa ƙirjinsa, suka ratattake shi, sannan suka juya bayan shi, suka ratattake shi, suka ratattake shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan suka je wajen tantin matan Imam Hussein alayhi salam, suka riƙa ƙwace abin nan, marufin kai, mayafi su ƙwace, hijabi su cire, ɗan kunne su cire, yana jini, suna cira, ‘yan hannu su zare. Sannan aka sa musu igwai aka ɗaɗɗaure su, da maza da mata. Aka ɗaɗɗaure mata, aka ɗaɗɗaure ‘ya'ya. Ali bin Hussein yana kwance ba lafiya, haka nan aka tarkata shi, aka ɗora akan raƙumi ba sirdi, aka kora su. Umar bin Sa'ad ya aika gidan shi a ce albishir, nasara ta yi, sun kashe ɗan manzan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ganin gara mu samu wurin kwana, lokaci yayi nisa. Mu saurari gobe kuma insha Allah. Azama Allahu ujurna ujurakum bi musabina bil Husayn alayhi salam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ayya munqalibin yanqalibun. To wannan dai shine ƙarshen darasinmu na yau. Maras daɗi dama da tunda muka fara ba daɗi gare shi ba. Darasin baya da daɗi. To amma dai haka Allah ya ƙaddara, haka ya nufa, haka Allah maɗaukin sarki ya rubuta wannan ƙaddara. Shi Allah shi ya san hikimar da take cikin wannan al'amari. Amma babu shakka Imam Hussein alaihi salatu wasalam matsayinsa wurin Allah babba ne, domin ya fanshi wannan addini da jininsa, da jinin 'ya'yansa, da jinin abokanansa da sahabbansa, da jinin waɗanda suka taimaka mishi. Kuma duk mutumin da yake sunansa mutum aka karanta masa wannan labari da wannan bayani bai sosa masa rai ba, to wannan ba mutum ba ne, lalle ba mutum ba ne. Nelson Mandela lokacin da suke gwagwarmayar su a Afirka ta Kudu ya ce ya shekara 20 a gidan yari, fiye da 20 ma. To sun zo masa da abubuwan da zai sa hannu su sake shi, cewa duk da ka cika waɗannan sharuɗan za ka tafi gida. To har ya ce a kawo ya sa hannu, sai ya tuna da gwagwarmayar Imam Hussein ya ce ba zai miƙa hannu ba. Kuma wannan shine dalilin da ya sa ya yi nasara. Mahatma Gandhi ya ce da yana da mutane kamar yawan na Imam Hussein tsayayyu, ce cikin awa 24 zai yanta Indiya baki ɗaya. Ya ce Imam Hussein shine ƙuduwansa, kamar yadda Nelson Mandela ya ce Imam Hussein shine ƙuduwansa. Amma ga al'umman musulmi tana yaƙar Imam Hussein, tana yaƙar masoya Imam Hussein.
Suna ganin tausaya ma Imam Husaini bid'a ne. Suna ganin tausaya ma Imam Husaini bid'a ne. Magana akan Imam Husaini wani abu ne da aka kirkira. Kai ba ma wannan ba, suna ganin ya kai munzilin kafirci. Suna ganin masu tausaya ma Imam Hussein da masu yin wannan, kuma wannan abu ya faru, ba ƙarya ake ba, abu ne rubutacce cikin littafi. Kuma wallahi abin da muke faɗi kaɗan ne bisa ga abin da ya faru. Ba duka abubuwa muke faɗa ba, akwai abubuwan da wani sai dai ka tsallake su, saboda ba ka taɓa zamanin ɗan adam zai yi wani abu mai kama da wannan, ko ba a lura ba. To amma a haka haka Allah ta'ala ya so, haka ya ɗauki wannan addini, ya rayar da addinin da wannan jinin na Imam Hussein alaihi salam, ya wanzar da addinin nan, ya wanzar da gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, ya wanzar da hatta ma waɗanda suka yi yaƙi da Imam Hussein da sunan addini, to har su ma addinin ya wanzu albarkacin wannan sadaukarwa ta Imam Hussein alaihi salam. Sannan muttafaqun alaihi, an yi ittifaki akan cewa waɗanda duk suke da sira irin ta Imam Hussein alaihi salam, ko suke da guri ko hadafi irin na Imam Hussein alaihi salatu wasalam, to ba yadda za a ci ƙarfin su, ba kuma yadda za a ga ƙarshen su. Domin wanda ya sadaukar da rayuwarsa ga Allah Maɗaukakin sarki, to shine Allah yake baiwa nasara. To muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ma Imam Hussein wasila da karama ta barzahu, da shi da kakansa da babansa da mahaifiyarsa da ƴan uwansa. Allah ta'ala maɗaukakin sarki ka ba mu albarkarsu. Allah ka tabbatar da mu a kan addininka kamar yadda ka tabbatar da su. Allah ta'ala ka yi mana gata na ganin nasaran takobi, na ganin nasaran jini akan takobi, kamar yadda Imam Hussein alaihi salamu da jininsa yayi nasara akan takubban wa'annan azzalumai. Allah ka kasance tare da mu, Allah ka ƙara mana juriya da haƙuri da sabati. ‘Yan uwanmu da suke hannun azzalumai a rirriƙe, Allah ka ƙwato mana su albarkacin jinin Imam Hussein alaihi salamu da sahabbansa. Allah ka taimaki malam, ka tsare shi, ka tsare jama'ansa, ka tsare kiran malam, kuma ka ba malam nasara. Allah ka taimake mu, taimakon ka kasance tare da mu. Allah ta'ala kar ka bar mu da kawo kanmu da kyaftawan idanu. Masu maharan mutanen nan da masu kashe-kashen nan da sauransu, Allah mulkin sarki ka san su, ka san waye sa su. Allah ka yi mana maganin su, ka shiga tsakaninmu da sharrin su. Allah ta'ala waɗanda suke da hannu, Allah ka kawar da su. Allah ta'ala ka kuɓutar da waɗanda suke cikin halin kakanikayi, wanda aka kora aka tarwatsa su a gidajensu, ka maida su cikin aminci da mutunci. Allah ta'ala ka taimake mu taimakonka. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحانك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.